Sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM ke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shirin da fadar gwamnatin jihar Jigawa bisa jagorancin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis ta ɗauki nauyin kawo muku domin fayyace manufofi, shirye-shirye da aikace-aikacen da al'ummar jihar Jigawa ke amfana daga wannan gwamnatin, wadda ke zuwa muku a koda yaushe a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, a kuma maimaita shi ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na dare. A safiyar Litinin ma kuna iya sake sauraron wani sabon shirin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, yayin da shi ma maimaicinsa ke zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare. A shirin namu na yau za ku ji cewa Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya yi alkawarin ɗaukar nauyin karatun wani ɗalibi ɗan ƙaramar hukumar Malam Madori zuwa digiri na biyu a jami'ar da ya yi digirinsa na farko, har ma da biyansa alawus da kuma alkawarin ɗaukarsa aiki a gwamnatin jiha idan ya kammala karatun nasa.
Ina gode wa 'yan uwa da abokan arziki, ina gode wa mai girma gwamna a bisa wannan karamci da nuna mana, Allah ya saka da alkhairi.
Sai ku biyo mu cikin shirin don jin dalilin da ya sa Gwamna Badaru ya yi wa wannan ɗalibi goma ta arziki. Daga hukumar bunƙasa aikin gona da raya karkara ta jihar Jigawa kuwa, gwamnatin Mai Talamis ce ta bayyana shirinta na tunkarar aikin noman rani a bana.
Hukumar bunƙasa aikin gona da raya karkara ta jihar Jigawa ƙarƙashin ma'aikatar aikin gona ta jihar Jigawa tana yin shirye-shirye na agazawa manoma a wannan rani insha Allah. Ɗaya daga cikin shirye-shirye shine harkar noman shinkafa.
Waɗannan da ma wasu za su zo muku a cikin shirin namu na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatar kuna lafiya. Barkanmu kuma da wannan lokaci.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
Madalla, shirin namu na yau zai fara ne da kawo muku wani abin alfahari da ya samu wannan jiha ta Jigawa. Wannan batu dai shine na wani ɗalibi Safiyu Haruna, ɗan asalin ƙaramar hukumar Malam Madori, wanda ya kammala digirinsa na farko a sashin nazarin Larabci na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wadda kuma ya sami maki 4.78. Samun wannan maki da ɗalibin ya yi ya sa tun lokacin da aka kafa wannan sashi shekaru 58 da suka wuce ba a taɓa samun wanda ya irin wannan zarra ba. Kan wannan ne ma shugaban ƙaramar hukumar Malam Madori Alhaji Bako Bike ya jagoranci wata tawaga da ta ƙunshi shi kansa ɗalibin da iyayensa zuwa wajen mai girma gwamna ta hannun kwamishinan ilimin wannan jiha Dr. Lawal Yunusa Danzomo domin gabatar da wannan ɗalibi gaban mai girma gwamna. Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar cikin takaitaccen jawabin da ya yi a harshen Nasara ya ce wannan ɗalibi ya zama zakaran gwajin dafi a wannan jiha ta Jigawa, ya kuma zama wajibi a saka masa da abin arziki, inda ya yi alkawarin ɗaukar nauyin karatun wannan ɗalibi zuwa digiri na biyu tare da biyansa alawus yayin da yake karatun, da kuma uwa uba ɗaukarsa aiki idan ya kammala karatun digirin nasa na biyun. Kan wannan ne muka ji ta bakin wannan ɗalibi Malam Safiyu Haruna, ko yaya ya ji a wannan rana?
Ina gode wa 'yan uwa da abokan arziki, ina gode wa mai girma gwamna a bisa wannan karamci da nuna mana, Allah ya saka da alkhairi. Shawara ta ga sauran ɗalibai shine lalle yana da kyau a mai da hankali a jajirce har kullum. Insha Allah ta'ala in dai an jajirce din, duk wanda ya jajirce Ya dage, in Allah da za a samu nasara daga ƙarshe. Hakika wannan encouraging ne wanda yake ya faranta min rai matuƙa, kuma insha Allah ina fatan yan uwana ɗalibai duk wanda ya ji wannan zai ƙara mai ƙarfin gwiwa sosai wajen ya ga ya mai da hankali a harkar karatun da yake da izinin Allah.
Shi ma shugaban karamar hukumar Malam Madori, Alhaji Bako Bike, ya tofa albarkacin bakinsa kan wannan batu.
Wannan rana tana daga cikin ranakun da ba zan iya manta da su ba, domin rana ce da ya kamata in yi alfahari da ita, saboda ina kan mulki ko kujerar shugabancin karamar hukumar Malam Madori. Allah ya azurta mu da ɗa wanda ya samu nasara wacce ba a taba samu ba a ABU Zaria. Saboda haka yana daga cikin irin tarihin da na bari a kujerar mulkin da Allah ya bani a karamar hukumar Malam Madori. Tun lokacin da aka ce mun zo shugabanci, Allah ya sani muke iya bakin ƙoƙarinmu ganin cewa muna bin ɗalibanmu sawu da ƙafa a duk inda suke domin mu tabbatar da cewa irin waɗannan nasarori sun samu. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da su ƙara mai da hankali, su ƙara ba 'ya'yansu tarbiyya, su ci gaba da musu addu'a, domin yaron nan akwai alamu ko kuma akwai addu'ar iyaye ma a cikin al'amuran nasa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske.
Kazalika shi ma mahaifin wannan ɗalibi, wato Malam Haruna, ya ce farin cikinsa fa ba zai misaltu ba.
Na yi farin ciki, matuƙar farin ciki, matuƙa, da kuma Allah godiya, na kuma ƙara aiwa Allah godiya da jama'a dukkan suka faranta suka yi murna su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan al'amari daga Allah, ba kokori ba ne, daga kawai hikima ce, falala ce daga Allah. Da haka ina yawa Allah godiya, matuƙar godiya, da sauran dukkan yan uwana musulmi. Gwamna Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa gama lafiya, Allah ya sa gama lafiya.
Gwamna, mun gode maka, mun daɗa ayyuka sun gagari kirguwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Na ji na yarje da farin gani, mai gida na zane yi tutiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Ɗan gari ya gagari mai zuwa ko ina za ka yi masa tambaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Ilimi ya samu gurin zama, gwamna kai ɗaya mai hana tarjiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Ɗalibi in ka ji akwai duhu, gashi ka haska mu gaba ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Shekaru hudunmu na baya ma sun fi sha shidan su gaba ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Malami gwamna Sardauna ne haziki ya zarce kwatantuwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Kayi alheri a Jigawa kaf, al'umma ba sa iya mantuwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gashi ka zarce ba tuntuɓe, ko ina murna ke karuwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Talakawa sun yi mu baya a gashi sun kaɗa maka kuriya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Kafa gwamnonin Najeriya ban gano kamar Sardauna ba.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Mai halin kirki da mu'amala, ba rago ko mai haɗa coge ba.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Shi kaɗai ya girma sa'a ta sa, ko ina zancensa a kan gaba.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Baba, mun gode maka, ka fito da Jigawa ba mu da tankiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Masu sauraro, kada dai ku manta shirin Aiki da Cikawa na zuwa muku ne daga nan Sawaba FM kan mita 104.9 daga nan birnin Hadeja.
Kai ku bani kiɗan gwamna na Jigawa.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
Assalamu alaikum masu sauraro, ina tare da ku, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Aiki da Cikawa wanda mai girma gwamna yake aiwatarwa cikin ikon Allah. Sunana Dauda Adamu Kahutu Rarara. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Badaru ne gwamna a Jigawa.
To da wannan ne kuma za mu je ga karashen jawabin da aka yi yayin ziyarar da wata tawagar mawaka, mawallafa da 'yan wasan kwaikwayo na jam'iyyar APC suka kawo wa gwamna Muhammadu Badaru Abubakar a satin da ya gabata. Tawagar dai ta ƙunshi wasu dattawa a wannan harkar. Guda daga ciki shine kuwa wadda ba mu sako muku jawabinsa ba, shine Alhaji Shaibu Medi, wadda shi ma ya yi jawabinsa da cewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Dr. Muhammad Badaru Abubakar OON. Kamar yadda ka sani, mai gabatarwa ya faɗi dalilin zuwan mu da kuma yadda mutanen da tafiyar ta haɗa. Ranka daɗe, Wato Hausa suna cewa tun daga Laraba ake ganewa. Matsayinka na gwamnan jihar Jigawa da kuma yadda ka kawo mu wannan wurin, mun tabbatar da abin da muke zato tare da kai. Ya mai girma gwamna, akwai wani lokaci da ruwa ya so ya ci mu wanda ba zan manta ba, kana daga cikin jirgin da ya taimaka wajen tsamo mu a cikin wannan yanayi. Ranka ne, kamar yadda ka zama jirgin fito na samun nasararmu da alaƙarmu da fadar gwamnatin tarayya ta gyaru. Ranka ya daɗe, ƙasar nan tana cikin wani yanayi, shi kanshi shugaban ƙasa yana cikin wani yanayi. Makirci da hare-hare da ayyuka irin na ta'addanci da sace mutane ya yi yawa, ta yadda kafafen yada labarai na jaridu da kuma gidajen talabijin da rediyo ba sa iya kai saƙo wuraren da mutane za su fahimci me ake so a yi. Waƙoƙin da ake yi da kuma masu fina-finan Hausa waɗanda suke yi zai shiga kowace waya, zai je kowace unguwa, zai shiga kowane lungu. Ina ganin tawaga ce da za ta taimaka wa gwamnatin tarayya, ta taimaka wa dukkanin wanda ke cikin wannan tawaga, da kuma taimaki jam'iyyar APC ta nasara a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023 cikin yardar Allah. Mai girma gwamna, ba zuwa muka yi mu ziga ka ko mu ce kai ɗan takara ba ne, amma kamar yadda na faɗa a jawabina na farko, Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Amintarka da amanarka tsakaninka da mai girma shugaban kasa, na tabbatar da cewa yana neman wanda idan ya karɓi jagorancin ƙasar nan ba zai ba shi kunya ba, ba kuma zai kasa cika alƙawuran da shi shekaru da lokaci ba su ba shi damar cikawa. Waɗannan bayanai sai muke kallon cewa a ƙungiyance Dauda bai da kuɗin da zai bamu, bai da kuɗin da zai ba 'yan fim wanda za su ci gaba da yaɗa waɗannan abubuwa. Dole ne mu tunkari gwamnatoci masu ƙauna wanda muka san cewa su a wurinsu in an yaɗa abin kamar an yaɗa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne. Saboda haka za su taimaka mana domin mu isar da saƙon da muke so mu isar a bakunanmu. Akwai masu rubuta waƙoƙi, akwai masu fim, akwai daraktoci, akwai waɗanda sai da irinsu ne za a isar da saƙo zuwa ga al'ummar Najeriya, kowa ya fahimci inda aka nufa. A taƙaice, mai girma gwamna, waɗannan bayanai su ne makasudin tahowa misali da kai. Kamar da ya faɗa, tun ice bara za a je, ya sha sa mana rana za a zo wurin gwamnan Jigawa, ya sha sa rana, Allah bai yi ba sai muka zo. To an zo daidai gaba wanda muke ganin cikin yardar Allah ka kammala shekarunka 8 kyawawa, kuma cikin yardar Allah kai ma kana neman ɗan amana da zai riƙe Jigawa, ba zai lalata ayyukan da ka bari ba. Mun tabbatar da cewa mai girma shugaban ƙasa ina neman irin waɗannan abubuwa. In an neme mu mu bayar, wallahi mun sadaukar da kanmu da rayuwarmu da dukiyarmu da basirarmu da ayyukanmu. Za mu iya kamar da ƙasar. Ina fata yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
To madalla, Allah ya sa kun isa gida lafiya. Yanzu kuma shirin namu zai taɓo batun na duke tsohon ciniki, wato noma. Don jin wani shiri gwamnatin Mai Talamis take yi kan shirin aikin noman rani a bana. Ga shugaban hukumar bunƙasa aikin gona da raya karkara ta jihar Jigawa, Alhaji Muhammad Adamu Ɗan Sitta, da bayani kan hakan cikin wata doguwar ganawa da wannan fili ya yi da shi a ofishinsa, wadda za mu rinka sanyo muku tattaunawar daki-daki a shirye-shiryenmu masu zuwa.
Hukumar bunƙasa aikin gona da raya karkara ta jihar Jigawa ƙarƙashin ma'aikatar aikin gona ta jihar Jigawa tana yin shirye-shirye na agazawa manoma a wannan rani insha Allah. Ɗaya daga cikin shirye-shirye shine harkar noman shinkafa. Wadda sanin kowa ne cewar ba mu ce mun fi kowa girman gona ba a Najeriya, amma ana magana noman shinkafa, insha Allah Jigawa ce na ɗaya a wajen samun sakamako mai riba ga manomi. Sannan akwai abubuwa waɗanda suka shafi ita noman shinkafa da sauran aikace-aikace. A bunƙasa aikin gona a jihar Jigawa ba shinkafa kaɗai ya tsaya ba. A tsarin wannan gwamnati ta jihar Jigawa ƙarƙashin mai girma Muhammad Badaru Abubakar, za mu yi ayyuka daban-daban a harkar noma. Na farko, bayan mun noman shinkafa, an haɗa kan manoma a ƙungiya da muke ce da cluster, wanda za su samu dabarun noma da za su yi noma domin riba. To a tare da wannan akwai abubuwa da za su yi cikinta. Akwai samari da za a samu waɗanda za a masu training na harkar dashen shinkafa a kan layi kuma yadda ya kamata domin manoman su amfana. Akwai harkar shi kansa Iri wanda Jesco za ta yi providing irirrika nan da takin zamani. Sannan in Allah ya kaddara amfani ya yi, muna da lafiya, akwai samari waɗanda aka ɗauka, su kuma aikin su duk an samu cuta ko wasu ƙwari sun damu aikin gona, to wannan samarin gwamnati ta ba su training, ta ba su injinan feshi da magunguna da kayan da za su sa domin su kare kansu. Suke bin gonakin manoma suna yi, su suna samun kwabo domin su ɓadda manoma, kuma suna gefe domin ba ma samun kowa yake ta'ammali da magani. Sannan bugu da ƙari, in shinkafar nan ta nuna, gwamnati already ta riga ta sayi injina da ake yankan shinkafa, ake yankan alkama, wanda yana hannun samari, wanda an rarraba musu a musu training da za su yi amfani da shi. Manomi ya samu sauƙi, maimakon ya amfani da lauje ya sa mutum 10 su nome masa hekta 1 da shinkafa ko mutum 20, to yanzu mutum biyu za su yanke masa gonar shinkafa a lokaci ɗaya, a rana ɗaya, da wannan lauje mai inji mai suna rice cutter. To sannan wannan samari da za su yi aiki, shi manomi ya yi sa'a an yanke masa a lokaci ɗaya, bugu da ƙari samari kuma sun samu abin da za su ci abinci. To suna gama yankewa da tasha ta bushe, akwai injina da aka raba, an kawo su ne ta kanas domin su casa shinkafa su kuma casa alkama. In suka zo gurin da ma za a samu mata 10, a samu samari burɗa burɗa manya guda shida ko 10 suke dukan shinkafa a dutse, ko su buga ta a drum, ko su buga ta katon itace, ana bugawa tana fantsamewa, tana haɗuwa da ƙasa. Yanzu gwamnati ta kawo sabon inji wanda yake shi zai casa, shi zai sheƙe, sannan bugu da ƙari kuma shi ne zai taimaka wa manoma wajen rage musu wahalhalu na aikin noma. Wahalhalun ya gama, gurin da za a yi buhu a rana buhu bakwai takwas, za ka ga cewar injin wannan ya yi buhu 50 60. Kaga anan an yi magungunan abubuwa da yawa, manomi an casa masa a lokaci ɗaya. Su masu injin casan nan, yara da aka ba samari sun samu kwabo. Sannan masu sai da fetur a wannan ƙauyukan, dole sai an sai fetur za su ba injin, su ma sun samu kwabo. A lokacin da ake wannan aikin, wasu za su kai abinci a saya, su ma sun samu kwabo. Sannan shi manomin da ya yanke shinkafar sa hekta 1, aka cashe masa ita a kwana 1 ko kwana 2, to ba shi da wani tsari, ba zai bar amfanin a gona ba har ma dabbobi su zo masa. Amma inda hannu za a yi, kaga ai watakila sai a kwana bakwai takwas kan a cashe hekta 1 ko kwana 5. A wannan kwanukan za a iya bugawa kan a sheke, barayi su ɗauke, za a iya barin su a gona dabbobi su ci, manomi ya asara.
Wato dai idan na fahimce ka, ba wai kadai mutanen da aka shiga da su wajen wannan, a hadda sauran al'umma waɗanda su ma ba su shiga aikin noma ba, su ma su amfana da wannan tsari.
Wannan shine bayani. To sannan kuma amfani da wani injin in aka yi, to tsarin da muke da shi bana, ita ma Jesco maimakon a je ka san buhun nan ya a samu buhu da an zuwa masa shinkafa an buga ya dare. Yanzu a ran da muke wani muka ba Jesco shawara ta yi nata buhuna masu kyau, kuma farashin su ba zai kai ba na kasuwa. Amma dan kasuwa ma yana buƙatar zai sai buhun a Jesco ya zo, ka fahimce ni? To ya kasance buhunan ma suna nan available a ga manoma su samu mai kyau, ingantacce, sannan kuma mai rangwame. In ɗan kasuwa ma na buƙata zo saya, samu ɗan kwabo jikinsa, ₦1, ₦2, ₦3, shi ma bismillah zo saya. Wannan shine tsarin. To sannan malaman gonan da muke da su, bayan mun yi kirasa ta shinkafa, za mu ba su cikakken training wanda za su fita suke bai sauran manoma training, manoma da suke noman tumatir, manoma da suke noman alkama, manoma da suke noman sauran kayan amfanin gona, vegetables and others. To wannan malaman gonan za su ke bin su, kuma za mu kawo wasu dabaru da za mu tabbatar malamin gonan ya ji ya bada wannan ilimin, sannan kuma mu tabbatar mutanen da aka ba ilimin sun fahimci al'amarin. Kaɗan daga ciki.
To idan muka kalli aikin gona na rani da ya wuce a bara daga kuma mun shigo wannan shekara, waɗanne irin nasarori ne kuka cimma a baran wadda bana kuke so ku ɗora ko ku ninka?
Ai nasarar ce ma ta muka inganta, tunda da muna amfani da manoma 1000, muka koma 500,000, muka koma 2,000 da wani abu. Yanzu muna aiming at wajen 5,000 farmers, manoma 5,000 wanda za a yi supporting. Abin da yake dan discouraging din mu ma shine su manoman gaskiya suke discouraging din. Kaga dai a matsayin na shugaban hukumar bunƙasa aikin gona da karkara ta jihar Jigawa, in ka ce me babban matsalar aikin gona, ce maka manomi. Alhamdulillah, ba na son faɗi sunan kamfanin. Akwai wani kamfani ne yana yawo a jihar Jigawa, area Miga Jawo, yakan tsallaka har area Hadeja. Ban son faɗe shi. In ya ba manoma bashi iri, taki, yanda muke bayarwa, buhu 25 yake karɓa hekta ɗaya mai kilo 75. Amma mu a gwamnati in ta ba da abin da take karɓa buhu 12, amma sai manomi ya je ya biya wancan, mu ya ki biya namu. Sai ka tambaye dalilin da yasa manomi zai biya ba, babu. Domin mu tsarin mu, bayan mun ba da iri mai kyau, akwai inganci, akwai arha, gashi kusa da manomi, kuma ga malamin gona kusa da yana koya masa abin da zai, ga baturen gona gefen sai yana zuwa masa abin da zai. A ɗauki darakta su kutum da guda ya bar ofis ya je yana ba shawarwari, kuma yana ruwa yana tabbatarwa abin da aka ci ai shi ake yi. Amma sai ga manomi an zo biya, sai ga kuma yana dan wasanni, ya manta in bai biya ba ɗansa ba zai amfana ba, mahaifinsa ba zai amfana ba, sirikinsa ba zai amfana ba, sarkin garinsa ba zai amfana ba, yan unguwarsu ba su amfana ba, yan garinsu ba su amfana ba. Kuma in ya kashe program din, Kaga ya cuci mutane.
To yanzu me kuke yi wajen magance wannan matsalar, da kuma menene dalilin da ya kawo?
Yanzu dai dalilin da ya kawo kawai gaskiya manoma ba su ma san ciwon kansu ba. Amma ɗaya daga cikin abu shine za mu bunƙasa wajen taimakawa harkar ilimi, mu ilimantar da manoma, mu ba su cikakken ilimi na noma, mu kuma ba su cikakken ilimi na menene sana'a, noma a matsayin sana'a. Za su ɗauki noma ne a matsayin sana'a, ba waje kai na yi ka ba. Na biyu, muna aiki da shugabannin gargajiya, ba mu ture su ba, su ne abokan tafiyar, kuma da su za mu zaɓi manomi na gaskiya wanda yake gari. Sannan akwai shugabannin manoma, su ma sun san manoma kuma sun san na gari. Sannan su kansu manoman ba za mu yaɗa shawararsu ba, tana da amfani a gare mu. Duk inda muke ga mun yi aikin za mu samu matsala, insha Allah za mu yi shawarwari, mu haɗa da ilimin da muke da shi da su ilimin na manoma, muga cewa mun cimma buri. Daga ƙarshe dai muga cewar manoman Jigawa sun bambanta daga manoman ko'ina a jihar Jigawa, kuma suna bambanta. Yau na yake ba mu ba, in ba mu ba su wa suke? Ko ka taɓa jin cluster a wani gurin ba mu ba? Sai da wani NGO din yayi.
Shiri irin wannan wani lokacin za ga wadda aka bawa bara, bana ma sai a sake maimaita mishi. Bana kun yi irin wannan ko kun canza wasu waɗanda za su ci gajiyar wannan shirin?
Great. Ai bana tsarin ma is different. Za mu buɗe data bank. Duk manomin da za mu yi aiki da shi da ɗan yatsanka, ɗan yatsanka kawai ka daka za ka ga program na cluster na Jigawa. In ka sake bugawa za ka ga program na training da muka bai manoma. To in ka clicking ɗin ka danna da ɗan yatsanka kwamfutan ka ko wayanka ƙyat, za ka ga cluster. Kana danna cluster za a ware ma cluster Jiyan, cluster Gatafa, cluster Damaganawa, cluster Gumel, cluster Hadeja, cluster ina da ina ne. Kana clicking ɗin cluster ta Gatafa za ka ga sunayen manoma gaba ɗaya. Nin kai clicking ɗin sunan manomi za ka ga yawan gonakinsa, za ka ga sunansa da telefon namba ɗinsa da sunan shugabansa da kayan da muka bashi bashi da lokacin da zai biya, ya biya ko bai biya ba, ko bai tsaya. Kuma muka yi wannan ba hannun MD yake ba, ana shigar da information ɗin automatically zai tafi hannun MD, zai tafi hannun shugaba gaba ɗaya, gwamna, zai tafi hannun mataimakin gwamna, zai tafi hannun kwamishinan gona, zai je hannun SA in mai kula da harkar wannan activity din, zai je hannun daraktoci. So information din it will be on the fingertips, a kan dan yatsa yake. So in muka zo muka aiki da manomi ya ji daɗi, muka sake wani aiki da ya ji daɗi, sai mu fara janyewa. Ma'ana a yaye shi. Ai ko yan kaji ana yaye su, ko shinkafa ka shuka sai ka cire ka rasa ƙwaya ɗaya ya ta ayo, ko ba haka ba ne? Amma an ka bata cukusa ba ta ayo ba. To sai muna yayewa, thinning kenan. Za mu ke thinning nasu, za mu ke yaye su. Da ƙarshe manomi muka yi shekara ɗaya biyu, a ta uku za mu yaye shi. Ba wai za mu a ɗan hulɗa da shi ba ne, a'a, da muna baka taki iri ke muka zawaye ya mace, to yanzu ga takin nemi ke muka nemi, ko kuma ga iri nemi taki nemi waye ya nema, ga malamin gona zai ke baka shawara always constant.
Har za a kai lokacin da zai tsaya da kafafunsa ba sai an
To in ya tsaya da kafafunsa, alakarsa da malamin gona shine da ke aikin gona is dynamic, canzawa yake yi. Duk abu da ya sabo zai je ke sanar da shi. Inda ya yi ga duhu zai nemi malamin gona. Amma aikin malamin gonar almost 75 to 80%, kashi 75 zuwa 80 bisa ɗari zai tafi kuma ga wasu manoman. Da haka za ka ga mun yi scaling up.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Harkar noma tuni 'yan Jigawa muna tsalle muna murna. Ganin tsarin cluster a noma don jama'a su amfana. A rarraba babura masu duba cluster kar su sha wahala. Ga taki ko ina malam, noman ranar mu ba matsala. Noma gadon ne wanda duk ya wulaƙanta shi ma ɓata.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Aikin da kake ta yi babu wanda kake yi don ka san riba, sai dai domin a amfana. Mai Talamis kuɗin mu bai ɗiba. Amma wasu jairai na ta surutu haka sai gumi tsaba. Mai Talamis na da alƙibla, shi baya fushi da al'umma. Ya mutunta mutan jiha baya cin zarafin kowa da mun duba.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Wani ƙarin tallafi har kuɗin hutu a Jigawa ya ba da, don ƙara tagomashi gun ma'aikata a Jigawa na duba. Fatansa su tsaftace ayyukansa a koyaushe suna lura. Kowa ya mutunta aikinsa, gyaran aiki bukatarsa. To zan faɗi gaskiya, gwamnatin mu Jigawa ƙasa rufe ƙofa.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar.
To duka-duka a nan za mu ɗiga aya a wannan shirin namu na yau. A madadin fadar gwamnatin jihar Jigawa da ta ɗauki nauyin shirin da abokin aiki Abdullahi Yawale na Ƙofar Arewa, mai kula da shirin Abubakar ST Zalikifl. Abdallah Dago ke cewa mu zama lafiya daga nan Sawaba, fitilar rayuwa.